To madalla, sannan ku da ƙoƙari abokanan aiki. Asma'u Kano duniya baki ɗaya ke tare da ku, kuma kamar yadda aka sani a yau muna tare da babbar bakuwa inda za mu nemi miki lale marhaban a cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda al'adar shirin yake, mukan ji ya aka yi aka haɗu, ya aka fara, ta ina aka je aka dawo, har aka zo ma mu ji kaddara ce ko kuma gangancin. Wai shi masoyin naki ya aka yi aka fara haɗuwa ma?
To gaskiya ni masoyina yadda aka muka fara haɗuwa, da yake ba auren su ne ba, auren umarnin iyaye.
To auren biyayya kenan.
Auren biyayya ne gaskiya. Da yake na taso kowa ya ce ai yana so yana so, to shi kuma da farin jini.
Da farin jini
To shi kuma mahaifina ya rasa yanda zai yi. Wannan ya zo ya ce mai yana so, kuma kowa yana jin kunyan shi. Sai ce kuma a lokacin ina yarinya karama, tun da ban ma isa auren ba, shekara ta 14 aka yi min aure.
A lokacin.
A lokacin ban ma isa auren ba. Sai to tunda da wannan rigimar ai faɗa ai me, gwara kawai ya ba da ni. Sai ya fi mai sauƙi, shi ya gaji da wannan matsatsalin. Sai ce to shikenan, sai ban wannan wanda muke tare da shi, shi mijin nawa. Da ya bani shi, to ba ma san shi nake ba, amma haka na tsaya ne na zai na tunani, iyana ba su taɓa bani abin da zai cuce ni ba. Tunda sun fi ni hangen nesa, sun fi ni tunani, sun fi ni komai da komai. Sun fi ni, kawai sai na haƙura na fawwala wa Allah, na rungumi ƙaddarar da ta zo mini. To mun zauna da shi, gaskiya shi yana so na sosai. Sosai yana so na sosai, don Hassan da yake mun baya iya boyewa a gaban kowaye.
Yake nuna. To amma kafin misali, kafin ku je ku zauna da shi ɗin, wa'incan samarin naki da suke son ki, a ciki akwai wanda kike so da ko kuma babu wanda kike so da ke ma kin rasa wanda zaki zaba tunda sun yi yawa?
Eh, a ciki akwai wanda nake so. Da aka ce mai ya fito, sai ce shi gaskiya yanzu ba shi da kuɗin aure. Shi kuma mai gidanmu sai ya ce gaskiya aure zai mun, shi ya gaji da wannan faɗan yau ai yau kullum sai yanzu ƙofar gidan shi ana faɗa.
Faɗa ake da samarin?
Faɗa ake sosai da Kokawa, dan har police station, dan har kotu na zuwa akan haka.
Kokawa ko me? Akan ki? A to dole sai ayi Aziza, sunan wata 'yar uwa ta wata Aziza.
Eh, shine shi kuma mai gidan namu ya ce shi kawai ba da ni zai, sai bani wannan ɗin da Allah ya nufa. Shine mijina, sai ya bani shi. Aka zo.
Yanzu misali a cikin wa'inda aka yi kokawa aka yi faɗa akan wannan yana son ki, wannan yana son ki, aka yi rigima, aka yi kokawa, aka tafi police station?
Eh. Eh.
To fa, amma kin je beli to?
Na je, tunda a ƙofar gidanmu ne ya zo tadda ni da shi muna tsaye, kawai sai ɗauki wuƙa ya caka mai.
Ko aka caka, wanda kika aura ko kuma ɗan takara?
A'a, Wani ɗan takara. Sai ɗauki wuƙa ya caka mai. Nan fa aka yi ta kaiwa, aka yi ta kawa. To shi kuma wannan rigiman babanmu ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, a yi da wannan yau, idan wannan ya zo a yi da shi. Yau idan aka wannan
To me yasa ku buɗe filin sangaya ba wani ne?
Yau idan aka yi wannan ya wuce, sai wannan ya doso kai, sai ce kai shi kawai bari kawai ya haƙura, kawai ya bada, duk da ban isa ban yi rabin ɗin dan ina ji in ban manta ba, ina je S2 aka yi min aure. Shekara ta 14 aka yi min aure, aka yi min aure, na aure shi wannan ɗin. To gaskiya
Ya batun aure, lokacin da aka zo hada-hada aure, wane ne ya tsaya tsayin daka? Shi mahaifinki da ya ba da ke shi ya komai, ko kuma wani ɗan ya ɗan taɓuka?
Eh, gaskiya Komai su suka yi, komai su dangin mijin su suka ba abin da ba su yi ba. Eh, baban ma da ya ce su da yake yaron shi ne, da ya ce su bari, sai ce a'a, kawai dai tun da haƙƙina ne bari in mata, ko dan ya wuce wannan takara Allah ya bani, bari dai kawai in mata.
Ya sauka daga
Yawwa, ya sauka daga sarati. Sai komai da ake wa mata sai da aka yi mai. Komai sai da aka yi.
Aka ji ranar amarci da kin
Eh mana. Komai sai da aka yi, ba abin da ba a yi mun ba gaskiya, ba abin da ba a yi mun ba. To gaskiya mun zauna da shi zaman amana, duk da a lokacin da ƙuruciya, kin san dai aka ce aure da ƙuruciya sai an yi haƙuri da kai. Ya yi haƙuri da ni sosai, idan zan mai wani abin kuskure ne amma ba zai rufe ni da faɗa ba.
Eh, zai ɗan lallaɓa ki.
Yauwa, zai ce kin ga kaza da kaza, kaza da kaza. Ki gyara, amma ba kazan nan zaki ba, kaza shine daidai. Kuma insha Allah in dai ya gaya mun, to gaskiya Zan gyara shi sosai in Allah da kuma ba zai ƙara samun Matsala da ni ba a wannan.
Kina gyara. Kun dai ji daɗin auratayya.
Gaskiya mun ji daɗi sosai wallahi, dan ba zan taɓa cewa yayi mun ba tun da bai mun ba. Gaskiya mun za saboda san da yake mun a gaban kowa baya ɓoyewa, magana ɗaya sai ya ce wanci. Magana ɗaya sai ya ce wanci.
Ya kira ki.
Eh, sai ya kira ni magana ɗaya.
Akwai wani sunan soyayya da yake gaya miki ko kuma dai sunan ki ne dai kawai?
Sai ya ce min chérie.
Eh, chérie da Larabci kenan ko Zabarmanci ko Indiyanci?
Da Faransai ko?
Faransai ko?
Eh, sai ya ce min.
Me kenan ma'anar chérie, kyakkyawa?
Masoyiyata shine ma'anan chérie.
Shi ɗan can haka ne kenan.
A'a, to ai yana jin kalmar ne a bakin 'ya'yan gidanmu da yake tare da su.
Eh, ku na haka ne kenan.
Eh, haka ne.
Na gane. Eh, shi ne sai ke ma?
Eh, shi ma sai yake gaya mun, yake makala mini.
Ya maƙala miki. Na gane.
To gaskiya na ji daɗin zama da shi sosai. Matsala ta farko da muka fara fuskanta, da na samu ciki.
To.
Da na samu ciki, duk da ƙarancin ƙuruciya na samu wannan cikin. To sai cikin ya zo min da matsala. Sai nake zubar da jini. Sai nake zubar da jini, kuma ya yi ƙoƙarin sa asibitoci ba inda bai kai ni ba. Amma duk watan nan idan ya zo, gaskiya ina zubar da jini sosai. Don in akan gado na kwanta, wannan jinin da nake zubar da shi sai ya sauka har ƙarƙashin gado.
Kai.
Kuma ni ba wani ciwo nake ji a jikina ba, kawai dai wannan zubar da jinin kuma da cikin.
Da cikin kuma? Cikin kuma bai samu matsala ba?
Kuma bai samu matsala ba.
Duk inda kuka je haka ake?
Inda muka je sai a ce ai yana nan lafiya kalau kalau.
Kuma sai wata wata yake miki wannan?
Hakan nan kawai ina zaune sai in gan shi zuwa sati 2 in ya ɗauke, sati 2 zuwa sati 3 sai in gan shi wata ɗaya.
Yana daɗewa in ya zo?
Yana daɗewa gaskiya, sai in sati 2.
Kuma wannan malalan haka mai yawa.
Eh, wannan malalan haka.
Ba a taɓa miki kuma ƙarin jini ba a ba?
Ba a taɓa mun ba, sai a ce jini na normal. Jini na normal, ba abin da ke damuna, kuma ciki na ba abin da yake. Amma wannan cikin ka'ida ne sai na zubar da wannan jinin tun da na samu wannan cikin. To na zo mu je wannan asibitin, a ce wannan, a ce wannan, a ce wannan, a ban magani. Sai muka je wani asibiti, sai aka ce sai an ɗaure min mahaifata in ana son wannan jinin ya daina zuba.
Ya daina zuba.
Eh, sai ce to shikenan, aka ɗaura mahaifar again. Da aka ɗaura mahaifan bai daina zuba ba, sai ya ma fi na da.
Zuba.
Sai ya ma fi na da zuba sosai, ya rinka zuba. Ga idan yana zuba ciki na sai ya ta ciwo. Tun ina iya magana sai na zo bana iya magana, ina summa. Haka za a ɗauke ni a kai ni asibiti. To Allah da ya taimake ni, sai baban mu ya je garin mu sai an so mun wani magani. To wannan maganin da ya an so mun sai ya daina zuba, sai kuma ciwon ciki.
To.
Ciki na sai ya ɗaure, idan ya ɗaure sai in rasa inda kaina yake. Ya ta murɗawa, ya ta murɗawa, in rasa inda zan saka kaina. Wannan ciwon ciki in rasa inda zan saka kaina. So muna nan kwatsam sai maman shi sai ta ce ai gaskiya wannan kashe kuɗin yayi yawa.
Eh, irin abin nan.
Yawa, eh, yarinya tun da ka auro ta cin kuɗi. Eh, ka rasa yacce za ka komai, tattalin arzikinka ya ƙare a kanta.
Kuma ya ƙare tattalin arziki.
A ina ya ƙare, kawai da kin san dai inda an har ba a san ka.
Ba sani ko kuma irin kin ga ko ƙarfinsa ya fara kaiwa ƙasa, wataƙila shi isa ta yi magana.
Gaskiya. To ai duk da ko da wani abin yayi da kanshi, wani abin ƴan uwana suna yi da ƴan gidanmu suna taimakawa.
Suna taimakawa.
Da wani abin da yawa in zai sa baban ya ce a ya bar shi, shi zai yi. Wani abin da yawa in zai siya ni na maza su ce ya bar shi, shi zai yi. To sai take ta cewa haka ɗin nan tun da ya auro ni sai cin kuɗi, mace laulayi, menene da menene, menene da menene. Abu da ya kasa ci ya kasa cinyewa, kwatsam ana haka sai karaya arziki ta zo mai.
A cikin wannan yanayi.
A cikin wannan halin ni ma ga na rashin lafiya, ga karayan arziki sai ta zo mai.
To.
Sai ce su maman shi ta ce ai daman na gaya ma wannan tun da kace zaka aure ta ni ban yarda da ita ba, ka san su menene da menene, eh mana. Ni kwata kwata tun da na ga tana wannan cuta, a ce wannan, a ce wannan, kwata kwata ban yarda da ita ba.
To a cutar kenan.
Eh, a cutar. Sai ya ce to shikenan hajiya, komai muƙaddari ne daga Allah, da abin da ya faru da bawa nufi ne daga Allah, ni na ɗauki kaddara. Kwatsam sai aka zo aka kama shi.
To.
Aka kai shi gidan yari. Da aka kai shi gidan yari.
Me yayi to?
Kuɗin nan dai da suka karye kuɗin mutane ne to suka karye a jikin shi. To shi kuma ba shi da wanda ba shi da kuɗin da zai iya biyan su.
Amma na ji a baya kamar kin ce yaron mahaifinku ne.
Eh.
A kasuwa suke ko kuma dai irin yaron shi ne na unguwa ko wani abu?
A kasuwa suke, a misali ya kamar dai a gidanmu ma ya taso.
Na gane.
A gidanmu ya taso haka, to da ya girma babanmu ya koya mai sana'a sai ya yaye shi.
Oh, shi ma
Da ya yaye shi ya tafi da kansa, ya zauna da kafawunan shi, har ma ya zo ya mafi mahaifin na rufin asiri. Ya yaye shi.
To ana wannan halin to sai Yauwa, sai wannan karayar arzikin sai ta zo.
Sai kuɗin ya karye. Har ta kai aka tafi da shi wancan guri.
Yauwa, aka tafi da shi wancan gurin. Aka rasa yadda za a fito da shi. Mahaifina ya yi cuku-cukunsa, ya yi cuku-cukunsa. Kwatsam kuma ana wannan halin sai babansa ya zo ya kwanta rashin lafiya.
Da a cikin wannan.
Mahaifin shi a cikin wannan halin. Shi ga shi a kulle, ga mahaifin shi. Daman na manta ban gaya miki ba. Daman mahaifiyar shi ba tare suke da mahaifin shi ba.
An rabu.
An rabu tun yana ƙarami. Tun yana ƙarami ta bar gidan shi, ta bar gidan baban shi.
Na.
To wannan karayar arzikin da ta zo, ga baban shi ba shi da lafiya, ya sati 2 ya fito. Da tun da wannan ya aka kulle shi ɗin nan, ba ta taɓa zuwa ta ce min wance ya kika kwana ko ya kika tashi, me kika samu kika ci, ba ruwanta.
Amma lokacin kin haihu ko kuma da wannan cikin?
Ban haihu ba, ina nan dai da wannan Eh, aka kulle shi, ban haihun ba.
Kina kan wannan cikin aka wannan kulle?
Aka kulle shi, bata taɓa zuwa ta ce min wance gashi gashi ga abin me kika ci, ya jikinki ko me, bata taɓa zuwa ba.
Amma ke tsakanin ki ke da ita, kin san wani lokacin ku zai iya yiwuwa ku akwai wani abin da kuke ko ku ƙwace miji ko kuma ku rinka raina uwan miji ko kuma ku rinka mata wata ɗabi'a. Tsakani da Allah ke babu wani abu da ya rinka haɗa ki da ita har ya kai take wannan abu?
Ba abin da ya haɗa mu da ita, dan sanda ma nake lafiya ta kalau in je gidanta in mata girki, in mata wanki.
Har da su wanki?
Ko wallahi wanki, dan wata rashin lafiya da ta yi, hatta da ruwan wanka sai na kai mata ban ɗaki. Na kama ta na kai mata kujera ta zauna, janyo mata ban ɗaki in tsaya, sai sanda ta gama in daɗa kamo hannunta in dawo da ita in kwantar da ita.
Dukkin mata wannan.
Duk ne mata. Ba abin da ban mata ba, abin da zan iya yi wa mahaifiyata wallahi sai da na yi mata. To aka zo sai aka fito da shi, da ya fito da shi take ce mai, da yake gidanta ya fara zuwa, take ce mai sai da na gaya ma ni ban yarda da wannan yarinyar ba, na ce ma gashi gashi, to wallahi dole sai ka ƙara aure. Tun da ka auri yarinyar nan gashi nan komai naka yana neman ya ƙare. Na ce ma baka fara kafa ne da ita ko menene, na ce ma ita ce da ita kaƙi. To wallahi yanzu na je gurin wani malami na, ya ce in dai kana son ka zauna lafiya sai ka rabu da wannan yarinya, ko a yanke mata gashin kanta. Ko a yanke min gashin surkullen da na a cikin gashin kaina yake.
Ban gane ba. Ko kina da gashi ne?
Eh, sai ta zo ina zaune.
To.
Ina zaune a falo, sai ta zo sai suka shigo tare Da shi, sai ta ce in ba ta almakashi, sai na shiga kicin na ɗauko mata almakashi.
Da shi. Za a aski kenan.
Sai na shiga kicin na ɗauko mata almakashi, sai na ce, sai ta ce in matso.
To.
Sai na ce Hajiya me zaki da almakashi? In matso, sai na matso, sai na ta ce in cire kaina.
To.
Sai na cire, sai ta kama jelan gashi na za ta yanke, sai na ce Hajiya garin ya zaki yanke min gashi, me kuma gashin nawa? Eh wallahi an gaya min in dai ban yanke miki gashi ba.
To.
To wallahi ɗana arzikin sa ba zai taɓa dawowa ba. Sai na ce au baki
Sai ta yanke arzikin naki kuma.
Sai na ce kar ki manta komai kaddara ne, komai nufi ne da Allah, samu da rashi ai na Allah ne. A'a ita wallahi in dai ba a yanke wannan gashin ba arzikin ɗanta ba zai dawo ba.
Naki. Ikon Allah.
Lalle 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 kuma ce wallahi ba za ta yanke gashi ba.
To ki akwai wani surkullen da kika yi?
Ba abin da ne.
Ko ko akwai wani surkullen da ta hango shi ko shi?
Wallahi Allah an ta suma ba abin da ne sa lalle lalle sai ta yanke min gashi.
Na
Ta kira babban yarta.
To.
Ta yi ta zo tana gidana, suka rirriƙe ni fa.
Dukansu?
Su biyu wallahi, suka gari na fi ƙarfin su nan ma dai suka ta ƙara kira wani.
Ah.
Suka rirriƙe ni lalle lalle sai an shi tafiya ya fita ya lalle lalle sai an yanke gashi, in ba a yanke gashi ba yau sai na ban mata gida.
Ina mijin naki?
Yau sai na bar gidan ɗanta.
Ta ce.
Yau ma na ce wallahi ba zan zauna, ni ba namiji ba.
Shi ne a yanke gashi.
Ni ba wani abin ba a yanke min gashi.
Wani ta yanke ko ɗan yanka za ta yi kaɗan.
A ina ta sani ne sa ne ba za ta yanke min gashi.
An yanka ko ba samu damar yanka.
Ba ta yanka ba, sa ne ba za ta yi. To,
Duka wannan kira-kiran da ta ba wanda ba a yi sa'a ba ke kaɗai kuma.
Eh, wallahi ba a yi sa'a ba. Da zizzillewa na rinka yi, in wannan ya zo in kawo mai naushi.
Ya kika yi to?
Ƙarshe ma sai na ɗauko kana ce wallahi duk wanda ya zo kusa da ni sai irin barazanan na wallahi ba za a yanken gashi ba. Nan suka tafi da daddare sai ta dawo. Da ita da 'ya'yanta.
Yanke gashin kuma?
Eh, suka dawo su huɗu 'ya'yanta mata suka dawo. Muna sama wallahi tun daga sama suke jana sai suka kawo ni har tsakar gida, har harabar gida.
A sama can gidan.
Eh, suke jana sai suka kawo ni har harabar tsakar gida. In fita in ban mata gida, sai nace to ai ni yanzu ni ba ke kike aure na ba, mijina da yake aure na bai ce in fita ba. To kin gani ya za a yi in fita?
Kika ce mata?
Eh, sai ta ce wallahi sai na fita.
Ki da kowa yanke gashi kenan.
Eh, wallahi sai na fita tunda na ki bari a karya asirin da na yi wa ɗanta, gashi nan ya talauci, wallahi sai na fita. Sai na ce ni gaskiya a'a, ba za a yanke min gashi ba.
Mm.
Eh, sai babban yarta sai ta kifa min mari, kifa min mari za ta, eh, sai na hantsila, ina hantsila sai na faɗi akan ciki na.
A gurin?
To sai eh, sai na faɗi, sai jini ya yanke min.
To, akan cikin.
Sigare da gaske jini ne, sai suka ɗauke ni suka kai ni asibiti.
Mm. Da kansu.
Eh, da kansu. Suna zuwa asibiti sai aka ce gaskiya in ba a cire abin da ke ciki na ba za a yi ɗayan biyu.
Mm.
Ko ni in rasu ko abin da ke ciki na in ba a cire shi ba yanzu gaskiya za a yi ɗayan biyu, gaba ɗayan mu za a iya za a iya rasa mu.
Za a iya rasa.
Don haka gaskiya a cire wannan abin da ke ciki na.
Subhanallah.
Maimakon da na samu wannan abu ai sai su iya kiran gidanmu su ce gashi gashi wance ba ta da lafiya, ga abin da ya faru.
Mm. Ta gaya musu.
A'a, sai suka shiru. A nan aka yi min operation aka cire shi. Aka cire shi, da aka cire shi na zo sai kuma jijjiga. Bayan an cire ɗan sai jijjiga na kumbura na a lokacin su da na kwana 40 wallahi ban san wanda yake kaina ba.
To. Mm. Mm. Har ‘yan gidanku duk wannan kwana 40 da ba su sani ba?
Duk wannan ba su sani ba, ba su gaya wa 'yan gidanmu ba, eh, ba wanda suka gaya wa.
‘Yan gidanku fa? To.
Suka yi shiru. Shi da ya yunƙura zai gan sai ta ce ba za a faɗa ba.
Mm.
Ba za a faɗa ba, in ma mutuwa ce in ma mutu ba ruwan an ma huta idan ma na mutu.
In ji ta.
Sai ce a dai ga mata, kin yanzu aka ce musu su zo su tara su ba su ji daɗi ba. Ai bai kamata ba. A'a dai ba za a faɗa ba. Sai na ce to shi ya suka ce to shi kenan, wallahi sai da na kwana 40 an ta Asma ban san wanda yake kaina ba.
Mm.
Ba in sai da na sha ruwa, sai da na sha ruwa ba adadi, na sha jini leda 3.
To ya ba da jinin? Su suka bayar?
Ƙanin shi isu suka baya, ƙanin shi ne ya ba da jinin. Aka samu, aka zo aka samu wannan ya wuce, sai da na dawo normal na warke.
Mm.
Aka sallamo mu daga asibiti.
Mm.
Daman da muna asibiti ita da safe take zuwa.
Mm.
Shi kuma mijin nawa sai ya kwana da ni da daddare, da safe idan ta zo sai tafi gida ya shirya ya tafi wurin kasuwancin shi.
Mm. Mm.
Idan ma za shi, in ba za shi ba sai ya dawo nan asibitin. To haka muka yi ta wannan zaman har na warke, Allah ya bani lafiya na rasu kamar ma ban yi ba.
Mm.
Wani ma ba zai ce na yi ba. Na dawo gida sai nake cewa, sai nake tambayar shi wai tunda na fara rashin lafiyar nan ko umma na ta zo? Sai ce eh, sai ce gaskiya bata zo ba.
Da ki ma san irin adadin kwanakin da kika ba a rashin lafiya.
Sai ce to saboda bata san ba da lafiya ba. Sai ce ta bata sani ba gaskiya, Hajiya ce ta ce ba za a gaya musu ba.
Mm.
Sai na ce yanzu in mutuwa ne sai dai ku kira su ku ce musu na mutu, ai ba a haka. Sai ce eh wallahi Hajiya ce ta hana ni, amma ki haƙuri. Washe gari na shirya na tafi gida, su Muhammad ta ga na rami.
Mm.
Na yi baƙi kiran tana ga sai ta ce lafiya? Sai na ce mata wallahi bayan da lafiya na ma ta sauƙi. Me ya faru? Sai a nan gurin nake gaya mata, sai ta kira yanyi na maza haka.
Mm.
Take cewa kun ji abin da su wani suka yi. Baban ma aka kira shi sai ya ce yanzu to da mutuwa ta sai dai ma a ce in zo in ɗauki gawa wance ta rasu. Ai ba sai mun adalci ba.
Mm.
Sai ya kira shi a waya ne mai faɗa ya ce ko da baka zo ka faɗa wa mata ba, ni idan ka gaya mini zan iya zuwa in duba ta.
Mm.
Ko da mutuwa ta ai na ganta.
A an ganki.
An ganta ne mata sannu, ba za a ce mun kwatsam wanta ta rasu ba ga adadin da ta yi a asibiti ba.
Mm. Yace. Mm.
Sai ce idan Allah ku yi haƙuri. Aka yi wannan ta zo ta wuce. Sai kwatsam na dawo gida na ma bar wannan magana, sai ta taso da wannan zancen aure, ta ce mai lalle lalle sai yayi.
Sai ya aure.
Eh, lalle lalle sai yayi.
Mm.
Ana wannan auren an saka ni ban ma sani ba sai da na fita.
Samo masa auren ta yi?
Samo mai aure sai yar ƙanwata.
Da kansa ko ita ta samu?
Yar ƙanwata ta haɗa zumunci.
To, zumunci kenan. Mm.
Sai da na fita na je gidan kitso, kin san gidan kitso da gulma.
Ta, wani gidan kitson kenan.
Sai ake sai ne eh wani gidan kitso.
Kare wancan gidan kitson ya ce. Tunda kin ga ai guri ne na taron mata, gurin wanke kai, gurin waye duk.
Sai eh, ina haka yauwa, ina haka ina zaune ana min kitso, sai mata take ta oh sai ba gayyata za a yi miki kishiya. Sai na ce kamar ya za a min kishiya ba gayyata?
Mm.
Eh mana, ga biki yayi ya zo sauran sati 2.
Suka faɗa.
Eh, sai na ce eh wallahi Allah ne bai zan gaya miki ba. Sai na nuna kamar na sani.
Kika haɗiye.
Eh, sai na haɗiye.
Mm.
Sai na zo gida, da na dawo gida abin nan sai ke ta taso mu wani zai kuma sai na ga ɗaya site ɗin ana ta gyaran shi, ni dai bai gaya min ga abin da zai ni ma kuma ban tambaya ba.
Mm. Mm.
Da na dawo gida, na dawo to na ga bai mun zancen ba. Sai na ce bari in je gidan Hajiya da daddare. Sai ce to shikenan sai kin dawo.
Mm.
Na shirya na tafi gidan Hajiya.
Gidan mamansa kenan.
Gidan maman shi na shirya na tafi.
Ta, ta ki je ki jiyo dil.
Eh, sai na shirya na tafi. Ita ma muka gama shiran mu da ita, bata ce min wani zai yi aure ba.
Mm.
Bata ce min zai yi aure ba.
To amma yanayin canji misali, aikin ga aikin ki tana canja miki kuma yanayin yadda take karɓar ki ko kuma yanayin yadda kuke zaune da ita akwai ɗan matsala ko hantara, musamman ma lokacin da ta ce za a yanke kan nan take tunanin cewa kamar arzikin sa yayi ƙasa.
Mm. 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 Mm.
Har kukan iya yi wata hira?
Da ita?
Eh, mun je dai, ina zuwa haka idan na je. Ko da ba za mu shirya da ita ba, in za ta idan na shiga muka gaisa ta sai ta shige wata uwar ɗaki. Har in gama abin da zan yi ba za ta fito ba.
To kin ga ta yaya za ki samu wani bayanai ta irin wannan?
Yauwa to ba ta yi mun magana ba, ni ma kuma ƙanwarsa da take gida, take zaman gida, ita ma ba ta gaya mun.
Kuna hira da ƙanwa, kuna da sabo da ita?
Muna shira da ita sosai muna, don duk a cikin yan uwansa ita kaɗai ce ba ta kyamana. Amma su sauran gaba ɗayansu kyamana suke, musamman in na je cikin su.
Ko kina musu wani laifi dai tsakani da Allah?
Wallahi ba abin da nake musu, ni dai tunda nake da su ba zan sai ka san dan adam. Kai za ka iya yiwa kana ganin daidai kake mai, shi kuma ba daidai kake mai ba. To haka
Amma yanayin arzikin nasa ya dawo?
bai dawo ba, abu ma sai ya ƙara kwaɓewa a hakan, tana cewa za ta mai auren, abin sai ya ƙara kwaɓewa. Matsalolin ƙarshe ma da yana zuwa kasuwa ya ɗan leƙa, sai ya daina zuwa kwata-kwata.
To yanzu da kika je gidan Hajiya, kika da ita ma bata ce komai ba, sai me kuma?
Bata ce mun komai ba. Na dawo shi ma bai sai washe gari sai na shirya sai na tafi gida. Da na shirya na je gida, ni ma ban faɗa a gidan mu wani zai yi aure ba. Sai na ji baban mu yana zancen ai wani ya gaya mai ɗazu bikinsa saura kwana 13. Me yasa ban faɗa ba?
To.
Sai na ce eh wallahi baba, Allah ne bai zan faɗa ba. Amma yanzu tunda na zo ba gashi na gaya muku, su ma ban nuna musu kwata-kwata ban san da bikin ba. Saboda idan na nuna musu za su ga kamar bai riƙe amanar da suka bashi ba. Sai kawai na ƙyale. Na gama abin da zan yi na taho gida, da na taho gida sun zo tara an ɓalla ɗaki na, akwatuna na lefe an ebe.
Akwatunan ki na lefe an iri a ɗakin.
Akwatuna na lefe an ebe a ɗaki na. An zazzage min dai kayan a tsakar ɗaki, amma akwatunan gaba ɗaya da su sarƙoƙi na gaba ɗaya ta ebe.
To. Babu su.
A ni gaba na ma faɗuwa yayi.
Sarƙoƙin wani iri ne, gwal ne ko
A'a, sarƙoƙi ne dai haka dai na mata da suke kwalliya fashion, an ebe gaba ɗaya wa'inda ban yi amfani da su ba na lefe.
irin fashion dai? Duk an kwashe.
Duk an kwashe. To da na zo ni wallahi gabana ma iya atamfofi ko aka ban mun da lace, amma dai wasu ƙananan kaya su underwear komai da kika sani sababbi.
Me aka bar miki amma? Dama kuma biki ɗinka gaba ɗaya ba?
Ban ɗinka su gaba ɗaya ba.
Akwai wasu lokacin an yi shekara nawa da bikin?
Akwai wasu lokacin za a yi wata 7.
Duk da bikin wannan abin?
Lokacin za a yi wata 7.
To kin ga ai kin ga biki wani abu, kin ga kina dai amaryar dai tunda ba shahara akai ba.
Eh, eh, za a yi wata 7 a lokacin da wannan duk matsalolin da suka faru, sai na kira shi a waya a ruɗe, sai na ce kaga na zo gida na buɗe ɗakina na ga ɓarayi sun shigo. Ya ce kamar ya ɓarayi? Ce to an iya ban kayan lefe.
Ta masu sauraro, lokaci ya cin mana gare ku abokan da aiki.